Yara yara na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo.
Sunana Bilkis Amin, kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A I O U E B B O U B Ch Ch Jo Chu Che. Da di do du de fa fi fo fu fe ga gi go gu ge. Ha hi ho hu he ja ji jo ju je ka ki ko ku ke. La li lo lu le ma mi mo mu me na ni no nu ne.
Ra ri ro ru re sa si so su se ta ti to tu te.
Wa wi wo wu we ya yi yo yu ye za zi zo zu ze.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun koyi yadda ake haɗa kalmomi da harafin ra. Kuma idan ba ku manta ba, mun yi masu gaɓoɓi guda biyu kuma mun yi masu gaɓoɓi guda uku. Yara na gida, a yau za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi da harafin sa. Yara na gida, bari mu tuna wasulanmu na Hausa. A, I, O, U, E. To yara na gida, yanzu za mu karanta gaɓoɓinmu na sa. Sa, si, so, su, se. Yara na gida, yanzu za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi da gaɓoɓin sa. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar bo, muka haɗa su tare, za mu samu sabo. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar ma, muka haɗa su tare, za mu samu sama. Yara na gida, idan za mu haɗa kalmar saɓo, za mu yi amfani da gaɓar sa, sannan kuma za mu yi amfani da gaɓar ɓo. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar saɓo. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar ƙa, muka haɗa su tare, za mu samu saƙa. To yara na gida, yanzu za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi da gaɓoɓin si. Gaɓar si, sannan kuma za mu yi amfani da gaɓar li. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu sili. Idan muka ɗauko gaɓar si, muka ɗauko gaɓar ma, muka haɗa su tare, za mu samu sima. Idan muka ɗauko gaɓar si, muka ɗauko gaɓar ga, muka haɗa su tare, za mu samu siga. To yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin so.
Idan muka ɗauko gaɓar so, muka sake ɗauko wata gaɓar so, muka haɗa su tare, za mu samu soso. Yara na gida, idan za mu haɗa kalmar soko, za mu yi amfani da gaɓar so, sannan za mu yi amfani da gaɓar ko. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar soko. Idan muka ɗauko gaɓar so, muka ɗauko gaɓar sa, muka haɗa su tare, za mu samu sosa. To yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin su. Idan muka ɗauko gaɓar su, muka ɗauko gaɓar ga, muka haɗa su tare, za mu samu siga. To yara na gida, idan za mu haɗa kalmar suma, za mu yi amfani da gaɓar su, sannan za mu yi amfani da gaɓar ma. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar suma. Idan muka ɗauko gaɓar su, muka ɗauko gaɓar na, muka haɗa su tare, za mu samu suna. To yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin se. Idan muka ɗauko gaɓar se, muka ɗauko gaɓar ta, muka haɗa su tare, za mu samu seta. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmar sefa. Idan za mu haɗa kalmar sefa, za mu yi amfani da gaɓar se, sannan za mu yi amfani da gaɓar fa. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar sefa. To yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi masu gaɓoɓi guda biyu. Yanzu za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Yara na gida, kuma waɗanda suka faro daga harafin sa. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar bu, sannan muka ɗauko gaɓar lu, muka haɗa su tare, za mu samu sabulu. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar bu, a ƙarshe muka ɗauko gaɓar wa, muka haɗa su tare, za mu samu sabuwa. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmar sakata. Idan za mu haɗa kalmar sakata, za mu yi amfani da gaɓar sa, sannan za mu yi amfani da gaɓar ka, a ƙarshe za mu yi amfani da gaɓar ta. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar sakata. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar ma, a ƙarshe muka ɗauko gaɓar ri, muka haɗa su tare, za mu samu samari. To yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin si. Idan muka ɗauko gaɓar si, muka ɗauko gaɓar ya, a ƙarshe muka ɗauko gaɓar sa, muka haɗa su tare, za mu samu siyasa. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmar siriri. Idan za mu haɗa kalmar siriri, za mu yi amfani da gaɓar si, sannan za mu yi amfani da gaɓar ri, a ƙarshe za mu sake amfani da gaɓar ri. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar siriri. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin so. Idan muka ɗauko gaɓar so, muka ɗauko gaɓar jo, muka ɗauko gaɓar ji, muka haɗa su tare, za mu samu sojoji. Idan muka ɗauko gaɓar so, muka ɗauko gaɓar ku, muka ɗauko gaɓar wa, muka haɗa su tare, za mu samu sokuwa. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin su. Gaɓar su, sannan za mu yi amfani da gaɓar le, a ƙarshe za mu yi amfani da gaɓar ja. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar Suleja.
Idan muka ɗauko gaɓar su, muka ɗauko gaɓar fu, muka ɗauko gaɓar ri, muka haɗa su tare, za mu samu sufuri. To yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Kuma kar ku manta mun yi masu gaɓoɓi guda biyu kuma sun faro daga harafin sa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba sha da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya sa. A ba cha da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya sa. A ba cha da e fa ga ha i ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya sa.
A I O U E B B Bo U B Cha Chi Cho Chu Che.
Da di do du de fa fi fo fu fe ga gi go gu ge.
Ha hi ho hu he ja ji jo ju de ka ki ko ku ke.
La li lo lu le ma mi mo mu me na ni no nu ne.
Ra ri ro ru re sa si so su se ta ti to chu te.
Wa wi wo wu we ya yi yo yu ye sa si zo zu ze.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi a rubuce. Yara na gida, za mu fara daga masu gaɓoɓi guda biyu. Kuma na farkon kalmar ita ce sabo. Idan za mu haɗa kalmar sabo, za mu yi amfani da gaɓar sa, sannan za mu yi amfani da gaɓar bo. Idan muka haɗa su ne za mu samu kalmar sabo. Sa, bo, sabo. Idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar ma, muka haɗa su tare yara na gida, za mu samu sama. Sa, ma, sama. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmar saɓo. Sa, ɓo, saɓo. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin C. Idan muka ɗauko gaɓar C, muka ɗauko gaɓar li, muka haɗa su tare yara na gida, za mu samu sili. Si, li, sili. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmar sima. Si, ma, sima. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar si, muka ɗauko gaɓar ga, muka haɗa su tare, za mu samu siga. Si, ga, siga. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin so. Na farko za mu haɗa kalmar soso. So, So, soso. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar so, muka ɗauko gaɓar ko, muka haɗa su tare, za mu samu soko. So, ko, soko. Idan muka ɗauko gaɓar so, muka ɗauko gaɓar sa, muka haɗa su tare, za mu samu sosa. So, sa, sosa. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin su. Su, ga, suga. In muka ɗauko gaɓar su, muka ɗauko gaɓar na, muka haɗa su tare, za mu samu suna. Su, na, suna. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin se. Idan muka ɗauko gaɓar se, muka ɗauko gaɓar fa, muka haɗa su tare, za mu samu sefa. Sefa. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar se, muka ɗauko gaɓar ta, muka haɗa su tare, za mu samu seta. Se, ta, seta. To yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi masu gaɓoɓi guda biyu. Kuma yanzu za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Yara na gida, waɗanda suka faro daga harafin sa. Yara na gida, bari mu sake maimaita kalmominmu masu gaɓoɓi guda biyu. Sabo, sama, saɓo, sili, sima, siga, soso, soko, sosa, suga, suna, sefa, seta. Yara na gida, yanzu za mu haɗa kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Sa, bu, lu, sabulu. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar bu, sannan muka ɗauko gaɓar wa, idan muka haɗa su tare, me za mu samu? Sa, bu, wa, sabuwa. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar sa, muka ɗauko gaɓar ka, muka ɗauko gaɓar ta, muka haɗa su tare, za mu samu sakata. Sa, ka, ta, sakata. Yara na gida, yanzu za mu fara da kalmar siyasa. Si, ya, sa, siyasa. Idan muka ɗauko gaɓar si, muka ɗauko gaɓar ri, a ƙarshe muka sake ɗauko wata gaɓar ri ɗin, idan muka haɗa su tare, za mu samu siriri. Si, ri, ri, siriri. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin so. Idan muka ɗauko gaɓar so, muka ɗauko gaɓar jo, a ƙarshe muka ɗauko gaɓar ji, Muka haɗa su tare za mu samu sojoji. So, jo, ji, sojoji. Yara na gida, idan za mu haɗa kalmar sokuwa za mu yi amfani da gaɓar so, sannan mu yi amfani da gaɓar ku, a ƙarshe za mu yi amfani da gaɓar wa. Sai mun haɗa su tare ne za mu samu kalmar sokuwa. So, ku, wa, sokuwa. Yara na gida, yanzu za mu koma kalmomi masu gaɓoɓin su. Na farko za mu haɗa kalmar Suleja. Su, le, ja, Suleja. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar su, muka ɗauko gaɓar fu, muka ɗauko gaɓar ri, muka haɗa su tare za mu samu sufuri. Su, fu, ri, sufuri. To yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Bari in sake maimaita muku kalmomi masu gaɓoɓi guda uku don kar ku manta su. Sabulu, sabuwa, sakata, siyasa, siriri, sojoji, sokuwa, Suleja, sufuri. Yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Kuma kar ku manta mun yi masu gaɓoɓi guda biyu kuma sun faro daga harafin sa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A, I, O, U, E, Ba, Bi, Bo, Bu, Be, Cha, Chi, Cho, Chu, Che.
Da, di, do, du, de, fa, fi, fo, fu, fe, ga, gi, go, gu, ge.
Ha, hi, ho, hu, he, ja, ji, jo, ju, je, ka, ki, ko, ku, ke.
La, li, lo, lu, le, ma, mi, mo, mu, me, na, ni, no, nu, ne.
Ra, ri, ro, ru, re, sa, si, so, su, se, ta, ti, to, tu, te.
Wa, wi, wo, wu, we, ya, yi, yo, yu, ye, sa, si, so, su, se.
To yara na gida, idan ba ku manta ba a shirinmu na yau mun koyi yadda ake haɗa kalmomi da harafin sa. Kuma yara na gida, mun yi masu gaɓoɓi guda biyu kuma mun yi masu gaɓoɓi guda uku. Kuma dukansu sun faro daga harafin sa. Kuma yara na gida, mun koyi yadda ake rubuta su. Yara na gida, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yara yara. Sai mun sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha. Ni ce Bilkisu Amin nake cewa.